Mun yi karatu kuma mun ƙaru ƙwarai da gaske da matasan da suka ba mu gudumawa wajen ilimantarwa da fahimtarwa da wayar da kai akan al'amuran da suka shafi mining, cloud mining da kuma cryptocurrency. Mun ƙaru ƙwarai da gaske wajen haƙiƙanin fahimtar me ake nufi da mining kuma ya ake yin sa. Sannan a ƙarshe kuma mun ƙaru da jin hukuncinsa. Sannan mun ƙaru akan fahimtar cryptocurrency, musamman kuma harkar da ta shafi trading a ciki, sawa'un trading ne na zallan coins ko kuma trading ne na abin da aka ɗauke shi a matsayin currency exchange, wanda shine forex trading, amma kuma ta hanyar wakilcin a cryptocurrency ɗin. Ba a taɓa samun lokacin da na san akwai series da yawa na lokutan da muka sha yin magana akan wannan, amma ba a taɓa samun session ya zama interactive irin wannan ba, wanda ƙwararru za su zo su faɗa kafin mu ba da amsa. Abin da ya jawo wannan, kamar yadda na faɗa, shine yawan tambayoyi da ake yi mana akan wannan. Kuma ba za a gushe ba ana yin saɓani akan wannan kamar yadda ake da saɓani a sauran al'amura na addini. Kowa da irin yadda zai hangi abu kafin ya ba da fatawa. Kuma kowa yana yi tsakaninsa da Allah da manufar li'iradati nushil umma. Yana so ne ya ga yayi wa mutane nasiha, ya faɗi daidai. A ƙoƙarin mutum na faɗan daidai yana iya yin daidai, a ƙoƙarinsa na faɗan daidai yana iya yin kuskure, amma a cikin duka biyu ba wanda ya faɗi. Sannan kuma alhukumu ala shay far'un an tasawwuri. Sai mutum ya fahimci abu kafin yake iya ba da hukunci a kai. Akwai waɗanda za su fahimci abun sosai da gaske kuma su ba da amsar su ko ya halatta ko bai halatta ba. Akwai waɗanda kuma ba su fahimta sosai ba, ko dai akan gaggawarsu daga sun ji ba su tsaya sun gama ganewa ba sai su ba da hukunci, ko kuma yanda aka ba su amsar a gurgunce. Me haka ne? Ko kuma an ba su amsar a gurgunce, don haka dole kuma a tambayar a gurgunce da kuma a binciken da suka yi sai su samu sakamako gurgu, to dole kuma amsar su ma ta fito a haka. Wannan yana da buƙatar, kamar yadda sauran matsaloli suke na addini, idan abu sabo ya fito irin wannan, mutum ya haɗa tsakanin ƙwarewarsa da sanin addini da makasid ɗin addini da nasoshin addini da kuma su ‘yan zamani waɗanda abin ya shafe su. Ba za ka taɓa iya wannan harkar kuma ka ba da amsa ta zama daidai ba, ba tare da amfani da irin waɗannan matasan ba, waɗanda su suke cikin wannan harka kuma musulmi ne, suna so su san cewa wannan abun halal ne ko haram suke yi, su ci gaba ko kar su ci gaba, su ci gaba da ɗora waɗansu a kai ko su daina. To dole ka yi amfani da irinsu da basirarsu saboda wannan. Sannan kuma waɗannan al'amura ne da kullum ake samun mustajiddat, shine sabbin abubuwa. Karatun da muka yi na ƙarshe akan maganar cryptocurrency shine wanda muka yi a Abuja, ya kai shekara ko shekara 2. Amma daga lokacin zuwa yanzu an samu sabbin abubuwa da yawa waɗanda da ba a san da su ba. Haka gobe, haka jibi, kullum za a ci gaba da samu. Saboda haka aikin ba zai ƙare ba. Ku ku ci gaba da ƙoƙari wajen bincike, ko ba za ku yi ba, ku yi bincike a kai, sannan ku kuma ku yi ta'awun da malamai waɗanda za su ba ku ƙa'idojin da kuka ji a baya, sai ku ga shin waɗannan ƙa'idoji har yanzu za su ɗabbaƙu akan waɗannan sabbin. Akwai abin da an baka ƙa'ida a kai, in ka ce koyaushe ba kowace ƙa'ida ce za ta zama mutsarida a kullum ta sake yin aiki ba. Akwai wani abin da zai zo ya shigo sai ya rusa aiki da ƙa'idar. Sannan kuma galibin mutum in ya zo tambaya, idan shi ne zai yi tambaya ne ya fashioning ɗinta ta yadda za ta zama in his favor. To in ka bi nasa, to za ka iya burmawa. Yanzu an sha mun tambaya akan leverage ɗin. Amma gaskiya bisa ga galibi wanda yake tambaya sai ba zan yi sauri in ba da amsa ba, don ni ma ban fahimci me yake nufi ba, don zai faifai'a ne ta yadda zai yi masa daidai. Idan yanzu misali da na ce A wajen staking, shin za ka ɗora shi a matsayin depositing kuɗi kai yadda ake a banki, ko kuma wato investing kai irin yadda ake yi a kamfani ka sayi shiya? To in mutum ya gano cewa za ka ce haram ne in na banki, sai ya ce maka irin na kamfani ne. In ya gano cewa za ka ce kaza ne, sai ya faɗi irin wancan. To dole sai ka haɗa da wani kuma daban. Sannan kuma bayan haka shi ma sai ya fahimci haƙiƙanin me yake yi, don akwai wanda yana shi ma kansa bai gama ganewa ba, shi bukatarsa kuɗin ne kawai. To sannan mu sani duk abin da muke yi ɗin nan ana lalube ne a cikin duhu. Allah shi ya san haƙiƙanin hukunci na ƙarshe. Ta yi duk abin da muka faɗa kuskure ne, amma tun da tsakaninmu da Allah iya abin da muka fahimta kenan, idan ma kuskure ne lada guda muke da shi, idan kuma daidai ne lada biyu, saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi a hadisin Muawiya. Malam yayi wata magana mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan ba ku manta ba, a cikin karatun da muka yi a Abuja, na faɗi irin wannan da ya sa malamai da yawa suka ce haramun. Disadvantages ɗin da yake cikin wannan harkar. Babu wata mu'amala da zaka kawo ta a duniya face tana da disadvantages. Sai dai mai imani ya san yadda zai amfani da ita ta hanya mai kyau, wanda kuma baya jin tsoron Allah ya san yadda zai sa wannan abun tabbatar da shi. Saboda wane zai yi daidai ba shi zai sa ka runtse ido ka bar wanda shi kuma ba zai yi daidai ba ka yi nasiha ba. Kawai sai ka ce halal ka yi shiru. Saboda wane ba za su yi daidai ba, ba shi zai sa ka ce haramun ba, saboda wane shi daidai zai yi. Don haka wannan ba zai canza hukunci ka ce halal, amma kuma ka ja kunne akan waɗanda su kuma za su yi amfani da halal don su yi haram ba. Yanzu idan a cikin maganar mu mun ce mining ya halatta, amma kowa ya sani ba mining kaɗai ba, karatun Alƙur'ani ma ka yi shi har lokacin sallah ya fita haramun ne. Haka ne? Don haka ba don shi mining ɗin da ya zama haram ba, saboda ya shagaltar da kai ne baka yi sallah ba. Allah ce alladhina hum an salatihim sahun, bai faɗi me suka yi ba, ko me ya kai, ko karatu Alƙur'ani kake yi, in dai ba zai barka ka je ka yi sallah ba, wannan karatun ya zama haramun. Ko wannan wa'azin da muke yi yanzu ba karatun addini muke yi ba, inda za mu yi, idan wani wajibin ya zo dole ka ajiye wani wajibin. Ana fahimta ko? So wanda yake so ya yi haram zai yi haram ɗinsa ko da bai yi mining ba. Amma wannan kuma ba zai hana ka ja kunnen waɗanda su kuma mining zai sa wato wani abu nasu na addini ya ragu ba. Wannan dalilin ne yasa zaka gane fikihun malamai da za su ce wani aure a wurinsa haramun ne, wani aure a wurinsa makaruhi ne, wani aure a wurinsa wajibi, wani aure a wurinsa mustahabbi, saboda gwargwadon yadda mutane meye auren zai resulting a wurinsa. Na fata ana fahimta. To haka wannan harka idan zai taba maka addini, ka san wannan haramun ne. Sannan malam yayi magana akan effect ɗinsa, social effect, political effect da kuma economic effect. Daga cikin factorsa, effect ɗinsa ko consequence ɗinsa akan economy shine wannan abun. Dalilin da yasa kenan Najeriya kaga ta yi faɗa sosai da harkar Binance, saboda yadda ya tasiri akan maganar determination in price in dollar. Ai kun san da abin da ake ciki har yanzu. Kuma duk saboda wannan ne. Kaga economic factor sa zai iya sa ba a san inda za a rubuta aje ba, saboda bai da tabbas. Waɗansu mutane ne a laɓe a gefe suke amfani da waɗansu lambobi kawai su rinka juya economy mutane. In mutum ya hange shi ta wannan ɓangaren kaɗai, zai iya cewa haramun ne. Kamar yadda kuka ji a can, shi yasa kar ka ga laifin duk wanda ya ce wannan harkar duk haramun ne, kar ka ga laifinsa. Na fata ana fahimta. Sannan matasa da yawa za su iya su bar wani abu na addini sakamakon wannan abu. Ni abin da na ce ma wani, na ce yanzu lokacin da kake wannan tapping ɗin nan, me yasa ba za ka mai da shi tasbihi ba? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shikenan, kana yi kana tasbihi. Ni a wurina ba zan iya cewa haramun ba ne saboda bai bayyana mun haramun ba. Sannan waɗannan surrounding circumstances ɗin, su ɗin ne haram ɗin, amma bai sa shi abun ya zama haram ba. Ina fata ana fahimta. Saboda idan misali zai taɓa economy, zai taɓa security, zai taɓa waye, zai taɓa waye, zai sa ya zama haram. Sai in ce kasuwancin wane makocina shi ma yana da irin wannan effect ɗin.
Saboda akwai wani mutum a kusa da ni, shi kuma yana amfani da ya sai siga ya ajiye, ya sai wacece, yana jira sai azumi ya zo, lokacin akwai high demand, sai ya fitar, sai ya ɗaga farashin, sai ya zama a sanadiyar irinsu sai ga kowa ya ɓoye nasa, sai ga farashi ya tashi. Wannan haramcinsa da farashin wannan da haramcin wannan ɗan yaro, waye haramcinsa ya fi girma? Amma wannan tunda a masallaci yake, muna sahun gaba, shi na manta da shi, ina duba wannan ɗan yaron. Yanzu wannan mutumin da ya haram ya sa sai da siga ya zama haramun. Haka wannan shi ma ba zai sa in haramta mining ba, sai dai shi wannan yaron da bai yi sallan ba shine nasa haramun. Na fata ana fahimta. Haka kuma in ka ce saboda ana yin wani abu kaza zai haramta. Misali, ina yawan faɗan misali, idan ka gina hotel saboda niyyar a kwana, sai wani ya zo ya ɗauko mace ya zina da ita, ko wani ya kawo giya ya zo ya sha, kai ka gayyato shi? Haka wannan haramun ɗin shi ya shafa, bai haramta gina hotel ba saboda wani zai zo ya yi zina, sai in kai ka taimaka ko ka ga ana yi baka hana ba. In ka ce saboda za a yi zina a cikin hotel ya zama hotel ya zama haram, sai in ce to kar wani ya gina shago ya bada haya, saboda a cikin shagon sannan za a ci riba, kuma za a bada canji na haram, kuma wani zai ƙara farashi, kuma wani zai yi ƙarya akan farashi. Wannan dukansu haramun ne, kuma bai sa kai ka ci haram ba, shi ya ci haram shi ɗayansa, haram ɗin ya ƙare a kansa. Sannan ka ce za a bi wannan by extension, ko masallaci ka gina, wallahi wani sai ya yi bid'a a cikin masallacin. To in haka ne ya haramta a gina masallaci saboda akwai wanda zai zo ya bid'a a masallacin. Ko ka isa ka ƙirga duk waɗanda suke zuwa cikin masallaci ka ce kowa daidai da sunna zai yi? To za a kulle masallacin saboda su wane da wane za su yi bid'a? Ba kai ka gayyato su ba, kuma ba kai ka sa su ba. To haka shi ma wannan, in za ka ba da hukunci general, za ka yi la'akari da shi surar abun ne, wannan abun da yake gabanka, wane da wane da wane ba ruwanka da su. In ka gama sai ka ce to ku wane da wane da wane ku ji tsoron Allah. Kuna fahimta? Kar ku yi amfani da abun da kuka ji na cewa an ce halal, kai kuma kai haram da shi. Saboda kowane abu da ka gani a duniyar nan mutum yana iya haram da shi, kuma kowane abu mutum yana iya halal da shi, gwargwadon yadda mutum ya ɗauka ne. Ina fata an fahimta. Don haka har yanzu kamar yadda na ce, ni ina da cikakkiyar girmamawa ga wanda a fahimtarsa a wani abun da ni na ce halal shi a wurinsa haram ne. Ina matuƙar girmama shi saboda ta yiwu ni ma gobe in koma nasa. Sau nawa ne kuna ji ina kan abu zan dawo zo ce na canja, amma a fahimta ta zuwa yau, zuwa yanzu, har yanzu wannan abun halal ne. Saboda wannan halal da haram ɗin ba a hannuna yake ba, a hannun Ubangiji ne. Ni kuma bisa ga ɗan abin da ya haska mun, in na karanta na leƙa na hango halal ne, sai na ce haram ne saboda wane ko saboda ni kaina, wannan kuma na shiga cikin shingen Allah. Don haka gwargwadon abin da na fahimta shi zan faɗa, amma gwargwadon ƙarin bincike tana iya gobe in canza, ba wani abu da ya zama tabbas. Nassoshi su ne ba za su canza ba, amma fahimta a kansu yana iya canzawa. Duk kuma wannan akan fahimtar mu ne. Don haka kar wani ya ji ya zama a offended cikin waɗanda za su zo su ji wannan abin daga baya. Kuma kowa yana da ra'ayinsa. Wannan abin da na faɗa bai danne fatawar kowane malami ba. Kar wani ya zo ya ɗauko sai ya ciro, to gashi yanzu an fitar, su wane sun ce haram ne, to gashi an ce. Ni waye? Ni wannan fahimta ta ce, shi ma fahimtarsa ce. Don haka shi fahimtarsa daidai ne, ni ma fahimta ta ina jin daidai ne. Kai ne zaka auna sai ga wanne ne ya fi kwanta maka a rai gwargwadon dalilai, sai ka ɗauka sai ka bauta wa Allah da shi. Ina fata mun fahimta. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.